The camera can go off because I'm going in vernacular. A jama'a, shugabanninmu da suka shigo da suka halarci wannan taro, assalamu alaikum. Na farko, ina mika farin cikinmu da Allah ya ba mu dama muka samu muka halarci wannan taro na kishi, domin dan uwanmu ne Allah ya daga, shugaban kasa ya bashi wannan mukami na shugabanci Military Pensions Board a na ƙasa gabaki daya. Shugabanmu shi Malam Aminu Abubakar da ya tara mu, ya dace kan cewa mu yi wannan taro na gaggawa saboda mu gode shugaban ƙasa, mu yaba masa akan wannan mukami da ya ba ɗanmu wanda ya cancanta. Saboda haka a wannan taro ya zo a daidai gaba lokacin da ake bukatarsa. Mu abin da za mu ga shugaban kasa, sai mu ce Allah ya ba shi lafiya, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya da zai ci gaba da mulkan ƙasar nan bisa ga adalci. Muna kuma roƙon shugaban ƙasa, yanzu ya fara ba da mukamai a North East, muna tsammanin ƙari masu yawa saboda mun cancanci a bamu wannan. Muna kuma roƙon Allah, Allah ya ba shi dama, shi wanda aka yi appointing, Allah ya ba shi ya sauke wannan nauyi da aka ɗaura masa a cikin nasara. Kuma jama'a, mu ci gaba da addu'a bayan ya shiga, kuma Allah ba shi iko ya yi abin da ya dace na ciyar da ƙasar nan gaba, musamman a gudunmawa da sojoji suke bayarwa a ƙasar nan, kowannen mu ya sani. Saboda haka in sun gama aiki, hakkinsu ne a gaggauta ba da hakkinsu ko ma pension nasu a kan lokaci. Wannan bawan Allah da ya ba shi da aka ba shi wannan mukami, babu shakka zai iya. Saboda haka muna fata jama'a, yadda muka zo muka taru, in za mu koma gida, Allah mai da mu gida lafiya. Kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mu, Allah ya haɗa mana kanmu, kuma shugabanninmu, Allah ba ku daman ku ci gaba da haɗin wannan haɗin kai, domin ba wannan kawai ba, muna tsammanin mu duka. Jama'a, na gode.